Tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wannan shiri na tattaunawa yakan gayyato muku fitattu ko ƙwararrun mutane daga wato ɓangarori daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, har ma wato da ɓangaren matasa. To a yau ma kamar kullum mun shigo cikin shirin domin ɗorawa daga inda muka tsaya. A yau ma mun gayyato wato bako na musamman domin tattaunawa a kan wani maudu'i wanda muka tabbatar zai kayatar da ku kuma zai ilmantar, zai faɗakar, kuma a lokaci guda zai zaburar da musamman matasa. Amma kafin in bayyana bakon da kuma a maudu'in da za mu tattauna, bari mu dan numfasa mu tafi hutun a takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ku ji wane ne bakon, kana kuma mu tsunduma wato cikin shirin gadan-gadan. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda na bayyana da farko kafin tafiya wannan hutu na takaitaccen lokaci shine a yau mun karɓi bakuncin wani wato matashi ko mu ce masanin wato harkokin matasa da kuma siyasa a Najeriya, wato Dr. Ismail wato Gimba, Dr. Ismail Gimba, wanda kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi alfanun shigar matasa siyasa a Najeriya ko akasin haka. Watakila za a yi mamakin yadda maudu'in zai kasance, akwai alfanu ko akasin haka ga tsundumar matasa cikin siyasar Najeriya ko babu. To a yau dai za mu warware zare da abawa, ko in ce bakon namu zai warware mana zare da abawa a cikin wannan tattaunawa ta yau, a wato Dr. Gimba. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka mu dai.
To madalla.
Yawa.
Ina fatan ban yi kuskure ba, ya kamata mu ce Dr. Maina Ismail Gimba.
Dr. Maina Abdullahi Ismail Gimba.
To da fatan za a yi mana afuwa akan wannan kuskure da muka yi. A to dakta, farko muna da maka barka da zuwa.
Barka mu dai.
Masha Allah. To mu fara shimfiɗar Wato siyasar, in ana maganar gwagwarmaya na matasa musamman a tarihin Najeriya, za a faro maka da cewa akwai shugabannin da ma suka riƙa suna shekaru 20 da wani abu, 30 da wani abu, har kuma me ya canza yau ya zama dattawa sun shiga gaba ko waɗanda suka yi jiya suke riƙe da ƙasar har kawo yanzu. Shin ina gizo ke sakar, ina matasa suka samu matsala har ya zama babu su kwata-kwata a cikin madafun iko na ƙasar?
A to, gaskiya abubuwan da ke faruwa, idan muka hange shi da kamar ido irin na basira.
To, na.
Matasanmu na da suna da bambanci da matasan yanzu da muke tare da su.
To, na.
Saboda matasan da sun ginu akan ɗabi'u daban-daban wanda sun shafi alaƙa da tarbiyya da kuma sanin nasaba na juna.
To.
Matasan yanzu sun ginu akan, mafi yawa sun ginu akan me zai zo yanzu yanzu.
To.
Wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake mai da matasanmu na yanzu baya, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka yi duba cewa bari mu tashi tsaye don mu ga cewa matasar sun koma daidai yadda ya kamata, ko da ba su kai na da ba, to a samu wani canji da zai kusa kamar na daɗin.
To, ka sha gabatar da lakcoci a taruka daban-daban ga matasa musamman don jawo hankalinsu da ta da su tsaye akan wato su sake dawowa ko su kamanceceniya da ko su yi koyi da irin matasan baya. Shin akwai maganar shaye-shaye a cikin abubuwan da kuke la'akari da shi?
Ai babban abin da muke yaƙi da shi, wanda ina ganin a shekarar a yau kwana 3 da ta wuce, yana ɗaya daga cikin abin da na kai kusan sati 2 bana gidana.
To, so
Na zauna da ƙungiyoyin matasa masu yaƙi da hana su shan miyagun ƙwayoyi, harkoki na ta'addanci, sannan da ba su shawarwari.
Ƙwayoyi, na.
Na zauna da ƙungiya wurin guda 25.
To.
So dukkan ƙungiyoyin nan sun ba mu bayanansu, kuma mun ɗauka, kuma mun ƙara ba su wasu shawarwari da hanyoyi da dabaru yadda ake iya raba mutum da shaye-shaye ba tare da duka ba tare da zagi ba.
Zagi ba, to.
So wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka nace a kansa, kuma muna kan shi ne har yanzu ma.
To.
Har kuma ga mu mun shigo Abuja, babban birnin tarayya.
To, dakta, muna da batutuwa da dama da za mu iya tattaunawa a cikin wannan shiri. Ba mu sani ba kuma in ma lokaci ya ba mu, za mu iya buɗe layuka domin mutane su kira kai tsaye, watakila duka tunda wato ruwan dare ne wanda ake magana cewa game duniya, kuma abu ne da ya kusan damu kowa. To, farko, ya magana siyasa, siyasar matasa, wanda ana ganin cewa akwai matsala ta ubangida, watakila akwai maganar rashin kuɗi da kake magana cewa kowane matashi ya taso ko mafi yawa yaya zai arziki kawai dare ɗaya.
To, alhamdulillah, na ji daɗi matuƙa da kai min wannan tambayar, saboda tana ɗaya daga cikin wato abin da muke lura da ita ko muka shimfiɗa ta. Siyasar matasa a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya inda nan ne na fito, tana fuskantar cikas da barazana daga su kansu matasan. Da dama abin da ke faruwa, su matasan akan kawai sukan kafa kansu ne. Farko za ka ga matashi kawai ya sai wayarsa, ya fara harkar social media, ya ɗauki wanda yake so ya fara posting da sauransu. So abin da suke fuskanta shine sai ka tarar matashin kawai yadda ya taso a harkar shi ta social media haka zai gaji ya gama har ya kare a harkar social media, sai Babu ci gaba.
ba wani ci gaba.
Mafi yawa su waɗannan masu gidan nasu, sai dai in kaga sun ba da wani aiki, ko da wannan matashin fa yana da ilimi yadda ake buƙata, sai ka tarar ya yi ta haƙuri a wannan, sai dai ya posting, ya yabe ka, ya ta sa hotonka kullum har a ƙare a haka ake. To ƙarshe sai dai kaga in ma wani appointment da ya fita, sai kaga shi yana da wanda zai ba, ba wannan matashi. Shi waɗannan wannan matasa a wurin shi kamar to wannan ma mai daraja kenan fa. In ka bi ta wani ɓangaren, sauran matasan da muke fama da su shine sai dai su yi banga irin ta siyasa.
To, lalle, to wannan ma wani ɓangare ne.
To ka gani misali. To wannan shine ɗaya daga ciki. In ka duba su biyun nan daga ciki, wannan an bar shi a ɓangaren social media ne, aiki ne shi ma ana iya biyan shi duk wata, ana iya biyan shi duk sati, wani kuma ba ma a biyan sa, yana yi ne dai ran da aka yi rabo an haɗu a ɗauka a bashi. Mafi yawa matasan a haka suka tafi. Kuma in aiki ya fito wanda ya kamata a bashi, ba fashi za a ba ba, akwai wanda ake ba, ba irin su ba ne. So shi wannan matashin shi mai dan ma daraja ne a ciki. Wani matashin kuma Sai dai a ɗauke shi in ya zo mu zauna da shi, ya kake gani waɗannan, a aje ga wani nan ya zo, abokin hamayya na ne, a tattara matasa a hana shi shiga unguwan nan, kare shiga, ko kuma ga can ya fara taro, a bashi kunya a gaban taro, a mai ihu, a mai jifa, sai a sa su irin waɗannan. So akwai matasan da suke haka. To amma matasan sun kasu kashi biyu ko uku. Waɗannan su masu ilimi ne, 'yan social media ɗin. Za ka tarar ko da ilimin bai yi zurfi ba, suna iya yin rubutu da harsunan yarukansu, kuma saƙon da ake buƙata ya isa.
Yana isa.
Kwarai da gaske. Su kuma waɗannan zaka tarar da su waɗanda ake amfani da su ta harkan banga ko jagaliyanci irin na siyasa ko bambaɗanci irin na siyasa, zaka tarar da su mutane ne waɗanda ba su da ilimi a ciki. Su kuma mafi yawa wanda ake amfani da su harkar bambaɗanci irin na siyasa ko tumasanci, zaka tarar da su sun ɗan girme ma matasan kaɗan. Su ba matasan ba ne kaɗan, suna da ɗan shekarun da ya ɗan gota na matasa.
Kamar nawa zuwa nawa?
Mafi yawa zaka tarar da su daga 40 zuwa 45 zuwa 50.
Zuwa 50. 50, to.
Su ne suka fi alakanta, suka fi ɗaukan waɗannan harkallan su kuma. Su kuma waɗancan na bayan akan bar su ne a matsayin kawai 'yan banga ne na siyasa, su tada hatsaniya sanda ake buƙatar ta, ko kuma su kawo cikas a lokacin da ake ƙoƙarin samun wata nasara na wani ɗan siyasa.
To su me sakamakon su bayan zaɓe waɗancan 'yan social media? Kaci haka ake to balle kuma shi ɗan daba wanda ya sa ransa ma ya wuce ma ka ce lafiyarsa da ransa duka ya sa don wani ya ci zaɓe ko ya biya masa buƙata.
Wato hatsarin ba kaɗan ba ne, saboda dai na farko shi ba zai amfana ba, kuma ba zai amfanar da wani ba, illa na wannan lokacin da ya cutar. Kaga ba amfani sai cutarwa a ciki. Ka zo ka tada hayaniya, kila ka yi sare-sare ko ka bi wasu da gudu, wani ya faɗi ya ji ciwo, ka cutar da shi, ka zalunce sa. Sannan idan ka duba bayan wannan, idan an gama wannan, a lokacin da kai wannan abin, ba mamaki an baka wasu ƙwayoyi ne ko an ba da abin zuke-zuke ko abin shaye-shaye an sha, hankali ya kauce. Domin mafi yawa mutane ba su iya aikata abubuwa irin na ta'addanci sai hankalinsu ya kauce.
Hankalinsu ya gushe,
Domin mutum mai hankali a ilmance na likita, a likitance ma misali, to ba zai iya aikata abubuwa irin na rashin tarbiyya ba. Mafi yawa mutanen da ke aikata abubuwan rashin da'a, za ka tarar da su sai sun sha wani abu da ya kauda musu da hankali. Wannan lissafi na ilimi bangaranci na kowane ɓangare ya tabbatar da haka. Yawwa, kaga ƙarshe in an kammala siyasar, su ne ake kira ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko.
ba su
To menene amfaninsa? An gama an aje ka, kuma an ɗauko waɗansu wanda ma shi ranan da kake ƙoƙarin tada hatsaniyar don shi wane ya ci zaɓe, kai kana gida ma, shi wancan ma yana gida yana bacci. In an gama sai ka ga su ne kuma masu morar roman demokuraɗiyya ne. Kai kana gida, to me amfanin abin?
To dakta, mu koma shimfiɗar ka ta farko, mu ɗauko waɗannan batutuwa daki-daki mu gani. Ka yi bayanin abin da ya bambanta matasan jiya da na yau. Shin lokaci ya ƙure da za a iya ɗaukan hanyoyin gyara? Kuma na ji waɗansu na alakanta batun da cewa ai da ba a da yawa, yanzu kuma yawan al'umma ya wuce kima ta yadda matasan ma ba su iya samun dama. Kana kallon irin wannan a matsayin?
To ni wannan bana ɗaukansa. Yawa baya hana ya abu, sai dai in babu tsari. Shi idan akwai tsari akan abu, kowane irin abu ne, duk yawa, to ana samun mafita a kansa. Farko bambancin da kake magana akan matasan jiya da na yau, bambancin na da yawa, amma ɗan kaɗan daga ciki wanda na yi bayaninsa a baya shine kaga matasan da ana yin abu ne gaba ɗaya na kishi, kowa ƙoƙarin da yake yi a yadda muka karanta a tarihi cewa idan ka duba lokacin Murtala ya hau shugaban ƙasa, kaga yana da wasu 'yan shekaru ne ƙanana. Ka duba lokacin Yakubu Gowon ka gani. Idan ka haura ƙasashen duniya irin su France, za ka ga irin shi Emmanuel Macron, za ka ga shekaransa nawa duka ya hau ga shugaban ƙasa. Nicolas Sarkozy shekaran shi nawa?
30 da wani abu ne shi
Ga matasa nan da suka hau mukamai da dama, duka suna matasa suka hau. To idan ka je ka duba, za ka ga a lokacin bambancin shine kai za ka iya tsawatar da ɗana, ni zan iya tsawatar da ɗanka.
Oh, to a wancan lokacin.
A wancan lokacin. Za ka tarar ma misali ko da a ɓangare na addinai haka da muke da su, za ka tarar kamar mu da muka taso a wasu jihohi da mun taso a Plateau State misali, za ka tarar inda ake samun hatsaniya na Kabilanci da na addini a yanzu misali, duk da yake an samu sauƙi yanzu fiye da da gaskiya sosai da sosai kuwa.
To, inda ake samun- Eh, haka, haka. An samu sauƙi ƙwarai kuwa, haka.
To zaka tarar idan dani an sha za a yi tafiya misali a gidanmu, sai a ɗauke ni, mamata sai ta ce to wannan tafiyar kwana 7 za mu yi, da haka ka je ga gidan su Cidi ka je ka zauna.
To. To, wanda ba musulmi ba.
Ba musulmi ba ne, Christian ne, zan zauna a gidansu. Ya kai matsayin babana ya ba wasu aiki a ciki, su ma kuma haka a gidansu mun zama yan uwa, har yanzu muna tare da su. To kaga wannan a da can haka su suke irin wannan dan barbashin fa muka samu, dan barbashi ne wannan.
Kusan duk haka a lamarin Shin
To su a da akwai wannan tarbiyyan da zumuncin, amma a yanzu abin da ya fara wargaza wannan shine kowa na san nashi, kowa nashi ya sani,
To. To. Kuma ba mai son laifin nasa.
ba mai san laifin nasa, kuma naka naka ne, amma wai nawa kuma sai a haɗa a raba.
Oh, to.
To ta ina za ta yi? Kaga babu maganan ɓullewa kenan. So wannan abin yana ɗaya daga cikin matsalar mu.
To. Eh.
Idan ka fahimci cewa naka nawa ne, ka so ma kanka abin da kake so ma ɗan uwanka.
Eh. Na'am.
Ka so ma kanka, in ka ƙaunace ni, ni ma na ƙaunace ka, duk abin da zai zo a tsakiyar mu zai gyaru. Sai aka ce maka 'ya'yan gidan nan suna ta faɗa, wannan na rigima da wannan, wannan na rigima da wannan.
To.
Duk ka ije yaran, idan ka ɗauko asalin matsalan zaka ga daga ina ne.
To.
Kaga tarbiyyan da suka tsotsa na zamanin da suke ciki ita ne, wanda a da ba haka ba ne.
Daga eh, eh, to shi.
A da duk abin da ɗanka zaka tsawatar mai, zaka mana wani ma, ɗan wani ma sai ka zane shi, in baban ya zo sai ce ƙara masa, sai kaga tarbiyya ta gyaru a unguwa.
Eh, gaskiya ne.
To matasan da haka suke, suna son junansu.
Gaskiya ne.
Shi yasa ko lokacin da aka taso zaka ga a tarihi da muke gani da wasu videos da muke kalla irin na su Sir Ahmadu Bello, su Nnamdi Azikiwe, su Tafawa Balewa, zaka tarar ko da zuwan Tafawa Balewa da yi Ingila, 99% na mutanen da ke wannan wurin ai ba musulmai ba ne, Christian ne.
Mm. Eh. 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 To. To na tawagarsa.
Ƙwarai, na tawagar tasa.
Oh.
In ba Maitama Sule bai lokacin yana da shekara 37 ne ko da huɗu, 34 ma yana matashi sosai, da shi aka tafi.
Ah, to. Eh, to.
Gashi nan dan masanin Kano yana cikin wannan tawagar da aka tafi.
Eh, marigayi Dr. Yusuf Maitama, eh.
Kwarai kuwa, marigayi, ƙwarai da gaske yana ciki.
Mm.
Su ne 'yan kaɗan haka, duk sauran Christians ne, amma suna son junansu, sun ƙaunaci juna a lokacin da ba da shawarwari.
Mm.
Sai ƙasar ta aida ƙasar a irin yanzu ta taso. Ai akwai matsala.
Akwai matsala.
Matasanmu na yanzu ka ba shi sana'a ma yana faɗa maka ba haka yake so ba.
Eh. To.
To wannan shine matsalar mu.
To yanzu laifin iyaye ne wannan, ya za a yi a koma irin wancan salo da kake magana cewa ɗan wani zai iya yi wa ɗan wani faɗa? Akwai lokaci ya ƙure da za a iya gyara wannan matsala?
Lokaci bai ƙure ba, kuma muna kan lokaci ne ma yanzu.
To.
Shine na amfani da maluma na addini na kowane ɓangare domin koya wa yara tarbiyya.
To, na addini. Na'am. Mm.
Duk mutumin da ya samu tarbiyya zai gyaru kuma zai yi abin da ya kamata.
Haka ne.
Sannan a bashi ilimi na wannan tarbiyyar, ma'ana na addinin da yake bi.
Mm, mm.
Duk addinin da kake bi, in dai kana da iliminsa da gaske, to za ka samu bambanci da wanda ba shi da shi.
To. Na'am.
Wajibi ne ko a mutane, idan ka duba misali a nan arewacin Najeriya, idan ka tarar da mutumin da yana da ilimin addini na musulunci ko koya yake da ilimin nan ya ɗan shige shi, in ka kalle shi za ka fahimci cewa akwai natsuwa, akwai kuma tarbiyya na zuciya.
Mm. Mm, mm. Mm. Haka ne. Mm, gaskiya ne.
Za ka ga yana kiyaye ko da yana yin wani abu a ɓoye. Duk ɗan adam yana da irin kuskuren da yake yi wanda tsakanin shi ne da Allah, kuma yana neman gafararsa mafi yawa.
Mm. Mm, na'am.
Amma za ka ga zahirinsa to akwai natsuwa kuma akwai kiyayewa. Akwai kiyayewa, ma'ana ba zai yi abin da za a ce Allah wadai ba a mutane.
Mm.
Duk abin da zai kiyaye zai kiyaye. Kuma in ka duba ko da a Kiristanci, za ka tarar da mutumin da ya karatun addinin Kiristanci da gaske, matasanmu da muke tare da su kenan, za ka tarar da bambanci.
Mm. To.
Za ka tarar da shi yana da wanda bai ba, saboda yana da ilimi.
Da wanda bai yi ba.
Kuma ilimin nan hanya ne, kamar fitila ne, torchlight ne yadda yake haskawa ya gani, kaga ba zai yi tuntuɓe ba.
Mm. Mm.
Ba wanda zai zo ya kawo mai wani bayani a kunnensa ya bar bayanin ya doda nan ya ije bayanin har ya je kwakwalwansa ya masa aikin da ba shi ya kamata ba.
Eh, gaskiya. Mm. Eh. To.
Yana shiga ta nan kana masa bayanin sai ya buɗe nan, sai ya buɗe nan kawai bayanin ya fita.
In ba daidai ba ne sai ya ƙi cika. Mm. To.
Sai kana wucewa ya ce to Allah raka taki gona, mu mun san gaskiya, muna nan a nan, ba magana hatsaniya tsakaninmu da kowa da kowa.
To. Eh.
To matasa kenan.
To akwai ɓangaren wato barazanar tsaro da ake magana wannan duka kafin mu je ƙarshe mu shiga batun siyasa, watakila za mu taɓa abin da ya shafi yajin aiki, wanda shi ma kamar koma baya ne ga ilimi.
Na.
Farko akwai barazana ga tsaro da ake ganin matasan suna kusan ma aka ɗauki 'yan Boko Haram da waɗannan 'yan ta'adda ISWAP da duka ake hatsaniya. In ka je Neja Delta, kai Plateau ɗin ma da kake magana ɗazu, duk za ka samu matasa ne. Wato za a iya cewa batun me ya lalace har matasa suka shiga irin waɗannan, wato suka ɗauki makamai?
To, a farko dai akwai abubuwan da nake maka magana akan shaye-shaye.
To na.
Wannan abu farko kenan.
Eh, haka.
Dan na shiga talauci ba shi ke nuna in canza ra'ayina ba, in fara ɗabi'ar da bata kamata ba.
Wannan ba uzuri ba ne.
Ba uzuri ba ne. Dan na shiga talauci, ai akwai hanyoyin da ake fita a talauci a sanyaye, ko da wadatar zuci ma arziki ce ita kadai. Misali, ba ni da kuɗi ko ba ni da muhalli, amma dai wannan bai ishe ni hujjan da zan faɗa ɗabi'an mara kyau ba. Wanda in ka tsaya ka lura da kyau, farkon matashi abin da ake buƙata, ka tafi makaranta, ka gama karatu, in baka samu karatu ba, kowa ne dole sai karatun ba. Da gaske ne wannan, kamar yadda ake faɗa, wani yana sana'a zai koya. Mutum nawa suka koyi sana'a suke taimakon masu karatu? Ba iyaka.
Gaskiya ne.
Mutum nawa suka yi karatu kuma ba su da aiki, kuma masu sana'an da suka bari a gida suka yi sana'an suka ɗauke su aiki? Mutum nawa ne ke da kamfanoni wanda ba su taɓa zuwa makaranta ba, amma kuma sun riƙe, sun kiyaye? Kuma mafi yawa mutanen ko a daɗin ai za ka tarar waɗansu da suka taso a tsanani ko a talauci, an ba su dama sun yi karatu, yanzu kuma sun gina waɗansu daga ciki. Akwai su da yawa.
Lallai kuwa.
Ai, akwai su da yawa. Wannan baya nuna cewa dan ka shiga talauci ko ka shiga wani abin nan sai ka fada wancan ɗabi'ar. Amma dai abin da ake ƙoƙarin kiyayewa shine ba a ƙure mutane har gobe. Shi matashi a lokacin da aka ƙure shi aka kai shi ƙarshe, so mafi yawa ana samun bad ideas haka, sai mutum ya fara tunani marasu kyau, sai ya fara kawo nazararruka. To in an samu kuskuren, akwai rashin wancan maganan da na maka na farko, ilimin nan, to sai ya fara tunanin bari ya nemi mafita ta kowace hanya. Shi kuma neman mafita ta kowace hanya zai jefa ka cikin masifa ne da wahala.
To amma wani irin kurewa ne za a iya cewa daga wajen gwamnati, a'a wajen ilimin kansa da wajen samar wa matasa ayyukan yi da sauran waɗannan?
To kaga misali, ka yi karatu ka gama, baka da abin yi, an kai ka wurin sana'a, kamar wani matashi da ya fashe mana da kuka kenan.
Subhanallah.
Shi a nazarinsa na ce a wannan ba mafita ba ne. Ka ya gama karatunsa, ya idar, ya zauna, ya yi komai, yana jiran aiki, sai ya samu aiki. Ya bara aikin a wata jiha ne. Yana fara aikin sai zo daidai lokacin da gwamnatin jihar kuma take da buƙatar rage ma'aikata saboda ita kuma mafitanta a gwamnatance.
Na gane.
To sai aka rage da shi. Bayan an rage da shi, sai wani ya ɗauki kuɗi ya bashi, sai ce masa to ka je ka kama sana'a a wuri kaza. Da ya je sun fara sana'an, an gyara wurin, an yi komai, ya yi wanka, har ya fara mafin sanda yake aiki kyau. Kawai daidai lokacin kuma gwamnatin sai ta zo za ta yi titi ta wurin, sai aka rushe wurin. Ana rushe wurin, ya rasa yadda zai yi. Ya dawo ya zauna, to yana da ɗan dogon tunani. Sai yarsa ta ce masa to kaga ai dai ana ɗan a daidaita sahun nan da kuma a caban nan, tun da garin nan ba a hana ba, to ka je ka siya. Ran satin da aka sai masa, a satin aka ce an dakatar da dai harkan wannan abubuwa. Shine ya ce to komai ya samu shi fa zai iya yi kaza kaza. Sai muka zauna da shi, muka masa nasiha.
Wato duk hanyar da ya ɗauko an datse ta.
Jarabawa ne ta zo masa ta haka.
Jarabawa ce, haka ne.
Kowane ɗan adam da irin kalan kaddararsa. Amma a matasa mukan zaunar da su mu wayar musu da kai ta hanyar kowane addini da kake bi. Muna da Ya gane daga baya.
To shi wannan din ya gane?
Yanzu ya koma sai da leda. Ya koma, na ce to ka aje digiri ɗinka, zo mu je a koma maka inda zaka sai da leda. Sai koma sai da leda, shaguna shaguna yake bi. To abin ma yake burge mutane, saboda zai yi wanka, ya yi fes fes, ya sa hulan shi, ka gan shi kamar za shi ofis. Kawai sai ya ɗauko baran ledan shi, ya ɗauko, ya kai na, ya kai na. To yanzu ya kai matsayin yana da shago, shi ma sari yake badawa. To dai haka ne, muna da irin su da yawa, matasa ne.
Ah, to wato akwai gajin haƙuri da
Akwai gajen haƙuri, lokacin ne bai zo ba. Wani lokaci sai abu ya zo gab da kai zaka same shi a matsayin ka. Abin da muke kwadaitar da matasan shine kar ka damu da wahalan da kake ji a wannan lokacin. Ka ɗauka lokacin da abin zai zo maka, kana gab Sai ka ga abu ya zo maka, sai kai ta mamaki, ka ce, "A'a, ka duba satin nan har zan basu wani mu tafi gari kaza neman kuɗi, gashi yanzu na samu kaza."
To, masha Allah.
Haka ne.
To dakta, muna godiya. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu wato kalli sauran bangarori da suka hada da yajin aiki da kuma maganar siyasa din wato kacoka. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da Dr. Maina Ismail Gimba, wanda kuma muke tattaunawa akan irin wato alfanu ko rashin alfanun wato shigan matasa cikin madafun iko, musamman na siyasa a ƙasar nan. To a yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To idan yanzu kuka kama mu, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kuma tattaunawa ta cikin shirin tattaunawa a wannan yammaci. Kuma kada ku sha'afa, muna tattaunawa ne da matashin dakta, wato Dakta Maina Ismail Gimba, wanda yake mana fashin baki da kuma inda wato gizo ke saka game da matsalar da matasa suka samu ko abin da ya bambanta matasan jiya da na yau, kuma yaya za a gyara wannan matsala. Dakta, barkanmu da dawa.
Barkanmu dai.
To madalla. To dakta, mu kalli wannan yajin aiki ma, ina ga yana daga cikin ɓangarorin da ya kamata mu duba na matasa, tunda ana magana cewa a yanzu an shiga kusan wata na 7 a cikin wannan yajin aiki, wanda kuma dama duka korafin da kuke yi koyaushe shine yadda ilimi ke samun koma baya. Shin ya ka kalli wannan dambarwa? Wasu na goyon bayan gwamnati, wasu na goyon bayan su malaman jami'o'i.
To gaskiya har kullum akan duba lebura ne, ba a duba Gwamnati, saboda gwamnati tana da abin yi.
gwamnati.
Ai Hausa sun ce mai abin faɗa baya faɗa. Kaga misali, idan muka duba, gwamnati tana da faɗi kuma gwamnati tana da dama ta kowane ɓangare. Malaman jami'an nan duka a Najeriya guda nawa ne? Sannan kuma a yadda ma ake tunani ba su ma isa ba har yanzu misali, ba su isa ba. Kuma matasa na gida a zube a zaune babu karatu da sauransu. Za ka tarar da abubuwa na kamar yadda muka yi magana a baya na ta'addanci din da kuma tunaninnika, ideas marasu kyau za su dinga zuwa ma matashi sakamakon ba makaranta. Ga 'yan mata a zaune a gida, ga samari zaune a gida. So wannan shi gaskiya na kasu ne ga ɓangaren ilimi sosai. So amma in muka duba ta wani abin nan, za mu duba cewa su malaman jami'a In ka duba, duk da yake muna da matasa da dama a cikinsu waɗanda ko a tafiyar da muke yi na wayar da kan matasa, muna da daman su, muna da su da dama waɗanda malamai ne daga jami'a kuma matasa ne, kuma suna ba wannan tafiyar ta ƙoƙarin wayarwa matasa kai goyon baya 100%.
Haka ne. Gudunmawa sosai.
So a bayanin da muke karantawa daga jaridu da kuma kafafen yada labarai irin nan misali, matasan, gwamnati ita ne mai uwa mai komai da komai. So sai a duba bukatun malaman jami'a a biya musu. Idan aka biya musu bukatunsu, duk da yake na ga an ce an ƙara akan abin da suka buƙata, an biya wani buƙatar daga ciki. Sai majami'an kuma ake ganin cewa to wannan maganan wata 6 ko 7 wannan fa Ta sha ruwa.
Ba za a biya ba.
To mutumin da ke
Wato wannan no work, no work, no
No salary, kaga ba zai yiwu ba.
Haka ne.
To in muka duba, wani abu ne wanda in mutum bai saba da abu ba ka kawo mishi, ko da ya shafi addini, sai ya ɗauke shi wani bambara kwai haka.
Gaskiya ne.
Ranan da mutum kawai rana ɗaya duk da muka taso, duk malaman jami'a tun farkon Najeriya ana yajin aikin jami'a, ba yau aka fara shi ba.
Gaskiya ne.
Malamai sukan tafi yajin aiki, a zo a ba da haƙuri, wata ran ma rubutu kawai ake a ba da haƙuri a dawo, wata ran a biya rabi da rabi, wata ran a yi daidai da daidai, haka ake tan lokacin har zuwa yanzu da abun ya yi ƙazanta har ya kai wajen wata 7 ana zaune a gida. To idan muka duba, gwamnati ita uwar kowa da kowa ce, kuma gwamnati ta isa da kowa da kowa. To mu inda a ce shawara aka nema, sai mu ce to gwamnati ta isa ta yi komai da komai, don haka duba musu bukatunsu a yi musu. Saboda abin da wani lecturer yake mana bayani, wanda malaminmu ne a jami'a, yake ce mana mu muna nan mun karantar da yara da dama, ce ga ɗalibai na nan, kaga hotunansu, kaga sunayensu, bari ma in kira wannan, bari in ki duk kowa na mai biyayya. Ya ce duka ka gansu, wannan sanata ne, wannan reps ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, ya dinga bayani. Ya ce ni fa ina nan a malamin nan na jami'a har yanzu, ka san nawa ne kuɗi na? Kaza ne. Sai na ce masa to fa yanzu ka duba yaron nan, ka san nawa yake ɗauka? Na ce a'a malam. Ya ce to kaza ne. Sai da kaina ya fara ciwo na shafa.
Wato an kwatanta da na malamin nasa Magana.
Da na malamin nasa. To suna hangen irin waɗannan abubuwan. So ina ganin ɓangaren ilimi ko nawa aka biya ba a biya ba. Misali kenan, ni ana nazarin
To amma kamar da ka taɓo wannan batu wanda shi ma yakan yi wa mutane da dama ƙaiƙayi, ɗaliban da malaman nan suka karantar da yau su ke cikin gwamnatoci, ko da ba maganar wai gwamnati ta ɗauki mataki ba, su a ɗaiɗaiku ba su iya magance kake ganin matsalolin?
Eh, haka ne. Abun da na sha maka na bayani a ɗazu shine tarbiyyar irin ta da da bambanci da ta yanzu. Da ɗin sai a yi, saboda da dama ni da na san yayyin mu ba iyayen mu suka biya musu kuɗin makaranta ba, makota ne. Eh, akwai mutane zaka ga makota ne, wani ma gwamnatin ke biya mai. Mafi yawa akasari mutanen da ake ta na in jakan nan da su, su ma za ka duba ka ga ba iyayen su suka biya musu kuɗin makaranta ba.
Duk ko scholarship da ake karatu,
Scholarship ne ma daga gwamnati. Kashi 90 ma na faɗa maka duka scholarship.
Haka ne.
Mafi yawa haka ne, yan kaɗan ne wanda suka samu suka yi karatu da kuɗaɗen gidajensu.
To amma me illar wanda ya karantar da kai ka ƙoshi har ka zama ka samu mukamin da ka shiga yau kake abin nan za ka yi watsi da shi? Waɗansu ko sake komawa ta kan makarantun, musamman irin firamare da sakandare da ake karewa, sai ka ji wani ya ce ma ya shekara 30 bai ma je makarantar batun da ya gama. Shin wannan ma duk yana daga cikin matakan da kuke dubawa?
Gaskiya Haka akwai, mun ci karo da irin kalamai haka mafi yawa, a taimaki malami yana an ce yau shekaran malam wane kaza haya yake yi. To ya kamata mu mu haɗu yanzu mu sai masa gida ko mu sai masa abin hawa, mu sai masa kaza, kuma ko kuma a ce gashi kwance ba lafiya kuma ba yadda zai yi, mu haɗa kuɗi mu masa cefane mu aje masa a gida ko da na shekara ɗaya ne. So mafi yawa shi yasa ake son wato bayanin, kasan ita bulala in ka ɗauko ta fa tana iya dukan kowa da kowa.
Eh, ƙwarai kamar yadda kake Mutane da yawa.
Misali Yawa. To abin da kenan, malaman ma akwai laifinsu a wannan ɓangaren da ka taɓa, saboda bai yiwuwa zan karantar da ɗalibi, a lokacin da nake karantar da shi fa duk abin da nake takawa yana gani, duk abin da nake dubawa yana gani. Idan na zo da littafi Littafin nan in za mu fita kasuwa ni da kai, bai wuce mu sai shi naira 150 ba ko 250. Mu bar shi a Najeriya yanzu misali 500. To sai malamin nan zai ce sai an ba da 115, 1500 biyar. A 1500 biyar ɗin nan, a kowane aji zaka tarar akwai mutum 250 da suke karatu a ajin, ko mutum mu ce mutum 90 90 a kowane aji. Sai ka tarar ɗaliban nan duk wanda ya kuskuren bai sai wannan littafin ba, zan ma iya cewa Kwarai kuwa, ba zai tsallake jarabawa na ba.
Zai tsallaka.
Ba maganan test ma, jarabawa na ma ba zai ci ba. Sannan kuma in ma ya ci jarabawan nawa ya wuce, zan iya bari ya wuce, amma ba zan bashi abin da yake nema ba. Maybe yana buƙatar ya sami A ko B ko C, sai in je in nemo D in bashi ya pass da kyar. In ya zo yayi wannan pass din, ya gane ga abin da na bashi kuma ya yi bakin kokarinsa, saboda wani lokaci ɗaliban ba sa halin ko in kula su bincika ya ai sun san sun ansa wannan tambayoyin, questions din da kyau na ansa su.
Ya aka yi
So ya aka yi na faɗi, sakamakon ya zama haka? Ga na wani da ya ansa, duk iri ɗaya ne wannan, amma ya aka? To kaga wancan matsalar ne, kaga an koya mai wani ɗabi'a daban. Sai na zo zan malami sai zo ya nuna maka cewa to ba maganar littafi ba ne, sai ka ba da wani abu. Dan na goro zan kira shi, dan ba zan kira shi da wani abu, amma dan na goro ne, sai in ɗauka in baka. To ka karantar da ni. Duk mutumin da ka bashi abu sannan ya maka abu, to ya karanta maka. Kai ma an wani ya zo ta nan zaka fi. Dan daga na gaba Zurfin ruwa.
akan gane zurfin ruwa. Haka ne.
To kaga ka koya masa. Na farko ka nuna masa rashin tausayi, tunda ka karanta masa cewa sai ya biya, aka biya masa nasa buƙatar. Ka nuna mai cewa wannan abin ma kamar ɗabi'a ne mai kyau. To kaga tarbiyya ta samu matsala. To wannan ɗalibin ta yaya wata ran zaka faɗa matsala ya tausaya maka? Akwai waɗannan ɗin, sannan akwai kuma wanda su ba haka suke ba. Akwai wanda in dai baka ba da ba, to ba za a baka ba. To mafi yawan ɗaliban sukan gama jami'an ne, zaka ga wasu sun gama ne da rigima rigima da malaman da kyar, ana ja ina ja na gama.
Ba a ji daɗin
Ba a ji daɗin rabuwan ba. To wani mutum ko me ya zama, sai ka ga abin ba zai yiwu ba. Dan ina da wani mai gidana da muke zumunci da shi, gwamna ne yanzu, amma abin mamaki da bakinsa ya faɗa, ya ce da zan ga wani da na ci masa.
Subhanallah.
Eh, shi kuma aka bashi labari yana wata jami'a ne, sai ya gudu ya bar jami'a. Yana can wata ƙasa yanzu yana karantarwa.
To matsin lamba yayi yawa.
Ya ci jarabawan, ya kada shi, ya ƙara kada shi, sai da aka zauna duka da malamai aka bashi haƙuri, da ƙyar yadda ya wuce. Shi kuma yanzu ya zama gwamna.
Inna lillahi.
Kaga duniya kenan. Da an rabu lafiya lafiya, sai ya ɗauko sa.
Ya warke.
Shi kenan.
So maganar rashin haƙurin da kake magana
shi ne babba. Dole ne a yi haƙuri, a riƙa jiran lokaci, kowa da lokacinsa. Baka ganin wani sai ya kai wasu shekaru yana ta faɗi tashi faɗi tashi, da ya zo ya haɗu da wani, saboda dole ne sai wani ya haɗu da wani dama. Kuma ba mu yiwuwa a ce a kai kaɗai, a dole ai duniya we are all connected dama, haka rayuwar take tafiya. Sai ka jingina da wani za ka ɗaga.
Wato kamar Sarƙa ce haka.
wane da wane, wane. Kamar sarƙa ne, daga wane sai mun joni da wane da wane kafin ka ɗaga. Kai kaɗai wani lokaci ba kasafai mutum ke ɗagawa shi kaɗai ba, mafi yawa sai ka jingina da wani. Sanadiyan wani ne dai, don muna da hakan. Akwai su da dama.
Na gani.
Muna da wanda aka kawo mana shi, aka kawo shi wurin kakanmu. Da aka kawo sa, tsohon ma'aikacin gidan TV da talabijin ne. Sai aka kawo shi, aka ce to gashi wane ne, shi ma ya dan dai gama secondary school ya gama. Aka ce to ya yi kyau, to yanzu dai babu wani aiki a ƙasa, ba a fara ba, amma dai ga akwai gadi. Gadin nan kuma babban wuri ne, pharmacy ne, zaka iya? Ya ce zai iya. Ya ce to mutumin da ya je sai ce a'a, ba nan zan bar shi ba, bari in kai shi gidana. Ya kai shi gida. Wata rana yana saukowa daga saman bene, sai ya gan shi yana rubuta wasiƙa, lokacin ba waya. Yana rubuta wasiƙa da takarda da biro, zai tura da shi kawai a kai gida, za a ba wani. Shi kuma an kawo garin, headmaster da ke garin shi zai zo ya karanta wa iyayen bayanin da ya yi. Da ya ga rubutun da ya yi, sai yana saukowa ya kalla ya ce a'a, ikon Allah.
Dama ka iya.
Ahmad, kai a'a, ya kalla yana gani haka sai ya koma da baya.
Sai yana komawa ya sa aka fito masa da mota, sai ya tafi wajen kakanmu, ya ce masa kai, ce a'a, dama tsakani da Allah duk zaman da muke da kai ba amana, ashe CID ka kawo min gidana.
Oh,
Ya ce mutum ya ce me ka gani? Ya ce ka ji ka ga irin rubutun da yana, ya ce ai yana da ilimi, ya ce yana da ilimi. To bayan dan ilimin sa, kaga secondary ne, amma yana da baiwa a ilimin nasa. To a haka dai aka ja aka ja a hankali sai ya ɗauke shi, sai aka kai shi gidan rediyo da talabijin, za a masa interview domin a gani in ya kware to a ɗauke sa wani aiki a wani ɓangare. To a rubutun da ya rubuta yana neman a ɗauke shi aikin, wanda yake karantawa shugaban wurin a lokacin ya ce shi ya rubuta wannan mutumin da ya aka kawo ɗauka? Aka ce eh. Ya ce ka faɗa masa an ɗauke sa aiki, wannan wanda ya wannan zai abin arziki. To har ya zama babba shi ma ƙarshe sai da ya riƙe wannan gidan. To haka kuma yake haƙuri ya janyo da kuma kiyaye.
Allah sarki, to ai kaga haka
Kaga da yayi lokacin yayi fushi irin ni ba zan iya gadin nan ba. So ya fandare.
Da shi kenan ya sau ladansa.
Ya kake gani ya tashi kenan, matashi ya bata kanshi daga lokacin, kaga shi kenan.
Gaskiya ne.
Kuma mafi yawa idan kaga mutane yanzu suna cikin, shi yasa ake son matashi ya natsu, ya kiyaye, ya kama tarbiyyar kansa da mutuncin kansa, kar ya fada shaye-shaye, kar ya fada waɗansu ɗabi'u na sace-sace ko wasu ɗabi'u na irin ta'addanci misali gaba ɗaya. To idan ka kiyaye waɗannan, to kila arzikinka na gaba. Idan ka ɓata rayuwar a wannan lokacin, sai a baka da kaddarar lokacin. A lokacin kuma sai ka ga shine mafi yawa zaka ga wani lokaci mutum ya tsufa a wahale, ka gan shi ya gaji, kai ka tausaya masa. Mafi yawa sanda aka taso akwai matsala.
In aka bincika
Shigen irin wannan ne mukan musu izina matasa ba, sai mu ce musu to kun gani irin kaza to kaza ne. Sai wani ya ce to ni fa akan layin nake, mu ce to sauka.
Ga shekaru sun cin masa amma ba Kuma ba taimakon da yake
Ba yadda ba gyarawa. Ba yadda za a yi. To irin wannan matsalar ne.
To dakta, za mu dan sake numfasawa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu duba ɓangaren siyasa, za mu duba abin da ya shafi wato gudumawar matasa ta fuskar siyasa da kuma ubangida da a turanci ake cewa godfatherism. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da Dr. Maina Ismail Gimba, wanda ko muke tattaunawa akan fagen matasa da hanyoyin da za a bi wajen gyara. A yanzu lokaci ne da za mu dan sake numfasawa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu karkare shirin a baki ɗayansa. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To wanda kada ku shafa dai muna tattaunawa ne da Dr. Maina Ismail Gimba akan abin da ya shafi wato harkokin matasa da kuma wato yadda za a gyara batutuwan da suka lalace. Dakta, barkamu da dawa.
Barkanmu dai.
To a ƙarshe yanzu rukunin ƙarshe a mintocin da muke da su sai mu kalli ɓangaren siyasa.
Wanda ake ganin na farko akwai siyasar kuɗi, wanda wasu masu ra'ayi ke ganin abin da ya mai da matasa baya. Sannan akwai maganar ko shaye-shaye zai iya shigowa ciki, ban sani ba, ko bangar siyasa ɗin. Amma farko dai akwai ubangida da ake ganin na kawo tarnaƙi ga baiwa matasa daman tsayawa a kujeru daban-daban, saboda yadda yanayin yadda ake sai da fom fom ma na manyan jam'iyyu, kamar ita jam'iyyar APC har miliyan 100 an sai da wato takarar shugaban ƙasa. Yaya kake kallon wannan ɓangare na ƙarancin matasa a cikin siyasa?
To, a gaskiya dole ne matasa kaga suna jan baya daga harkokin tsayawa takarkaru a madafan iko ko kuma kujeru daban-daban na harkar siyasa. Saboda kamar yadda muka yi magana a baya, shi matashi gaskiya bayan da za a yi ana sai da fom ɗin takara miliyan 10. To mafi yawa sai ka tarar ubangida da ake magana, shi godfather nan, sai ya zo ya sai ma yaran shi da suke masa biyayya a ƙasansa mutum 10 fom ɗin takara miliyan 5-5 ko miliyan 10-10 duka, kaga shi ya tsaye da su kenan. Kaga kuma a tarfawa in mutum biyu sai kaga duka kusan sun cima. So kai da kake da tunani mai kyau, kake da dama, kana da irin me ake kiransa,
Karsashi da
da zaka iya da lokacin da zaka tsaya, kuma kana da sha'awar ka yi takaran. To in kana da sha'awar gashi amma baka da kuɗin siyan fom, to ta ina zaka yi? Har gara ma wasu yanki a Najeriya su suna ƙoƙari, mutanen anguwa sai su tattara maka kuɗi, kamar Yarbawa kaga suna wannan abu.
Suna yin haka.
A su yan anguwa sai su tattara maka kuɗi su tsaye da kai takara. In baka yi abin da ya kamata ba, su janyo ka su dawo da kai, gobe su tura wani.
Kuma ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi. To da za mu riƙa irin wannan. Shi yasa na ba da wani shawara kwanaki a Yola, Adamawa, da na tafi. Nake faɗa musu, na ce to yana da kyau a ce malaman ku da kuke da su na kowane ɓangare ku zauna, ku kuna da dama, to wane da wane muke so su yi takara. Malaman sai su sai fom ɗin da kansu, sai su ce to kai zo ka tsaya takara, amma a ɗinka masa riga, a sai masa hula, a kai mai wanki ta riƙa kyalkyali, sai a kai duk yaƙin neman zaɓe.
Duk yaƙin
A ya gama, in ya ci zaɓensa kaga ya san daga inda aka tura shi. Lokacin abin nan yayi ya gama ne, su ƙara siyan wani su tura wani, haka ake yi. Mafi yawa a wasu wurare haka suke don su samu nasara a gaskiya a siyasar su.
Amma arewa za a iya yi?
A arewa ba ma iya haka, saboda ai akwai wani abu da kaga idan ka duba ko a can sama misali, za ka tarar da akwai 'yan takarkarin nan na shugaban kasa, za ka tarar da mutum ɗaya wanda a yankinsa za ka ji yana da damar ya ce ni na tsaye da gwamna kaza kuma ya ci, ni na tsaye da wane ya ci, ni na tsaye da wane ya ci. So kaga yana da wannan ƙarfin da wannan fawa misali. Amma idan ka zo a nan arewacin Najeriya, da wahala ne abin ya yiwu, saboda akwai wani abu da muke cewa irin na ladabi a siyasance, wanda mu a arewa gaskiya ba mu da shi. Mu ba mu da shi. Kaga yanzu zaka iya zama kana reps ne ko kana sanata ne ko me kake ma, matashi na iya kallon ka ya dura maka zaki. Ya faru da yawa.
Yana faruwa.
To a wasu yankuna a Najeriya fa, duk da yadda muke musu kallo ba haka ba ne. Su ba zai yiwu ba. Sai dai ya taso sa kai dai ya nuna maka dai akwai matsala.
Amma ba zai iya.
Ba zai iya ba, da dama ba sa iya ba. Yawa, shi yasa idan kana hawa a social media haka, zaka ga mafi yawa rubuce-rubuce da ake samu da harshen ɓangare na arewa, misali Hausa, zaka tarar ya fi kowanne yawa. Kuma ya fi kowanne cin karo da irin matsalar siyasa. Ko kuma a tsakaninmu ma a siyasancen juna na zama, shi ma matsalar ne muke fuskanta yi. Saboda dukkan yanzu duka in ka tara mutane, ka je ka duba status ɗinsu na WhatsApp, ka fara gani ikon Allah, duk wanda ya sa wani abu zaka ga habaici ya sa.
Gugar zana.
Gugar zana mafi yawa haka ne, ƙwarai da gaske. Yanzu akwai wani gwamna da dan shi ya kira ni muke magana da shi, sai ce min shi zai fita fa, zai fita. Nace zaka fita ina? Ce zan fita a jam'iyyar nan ta su baba. Eh, shi zai fita a jam'iyyar, zai koma wata jam'iyya. Nayi ya ce wallahi zan fita, kuma ya fita.
To ya baka dalilansa?
Ya faɗi dalilinsa, ya faɗi dalilinsa. Ɗa ne amma ba shi ya haife shi ba, amma ɗansa ne. Kuma ya fita saboda dalilinsa da ya faɗa, da kuma dalilin nashi haka ne.
Kai ka gamsu da dalilin?
Na gamsu da dalilin, shine dalilin da na gamsu, saboda ya gama jami'a shekara wurin 9 A gama jami'an nasa yana ta zaune, sai dai ya ce ya sha sutura akwai, amma har yau bai da aikin da ke. Ya bi duk yanda zai biya samu abin da zai Ba shi da gado a ciki, balle a ce alakar kaza kaza ya samu, to babu.
Kuma shi ba gado ne da shi. To amma wannan ba zai zama, dakta, cikin gajin haƙuri da kake magana ba?
Eh, akwai Hakan gaskiya, tunda har ya samu shawaran dai da na bashi, na ce tunda har ka gama karatu kuma shi ya sa kai karatun nan, to ka yi ta haƙuri. Shi kila naka rabon bai zo ba ne, ya ce a'a. To amma kuma dai da ya fitan ya samu mafita a wani wuri. Ya samu mafita kan. Yawa, to maganar matasa a kan siyasar dai da muke kan tattaunawa shine a maganar ubangida yana ɗaya daga cikin abin da ke ba matasa cikas, saboda matasan da ya kamata ba su suke samun dama ba. Akwai matasa a zube wanda suna ganin cewa sun yi karatu kuma sun goge siyasar ma sun santa, in suna karanta maka ita sai kai ta mamaki. To amma ba su da damar da za su kai yadda
To amma dakta, ba rashin biyayya ce, kamar ina matsalar take? Su iyayen gidan ke da matsala ne ko matasan da ake tsaidawa? Domin su ubannin gida ɗin nan in ka zauna da su za su gaya ma suna neman masu biyayya ne da za su tura. A lokaci guda kuma ana zargin waɗansu za a iya tura su sai ka gina mutum ya ƙoshi kuma sai ya maka tawaye, kamar dai batun da kake magana.
Eh to, akwai haka ɗin, amma ni abin da nake hange shine duk mutumin da ka taimake shi tsakaninka da Allah kuma ka yi masa abin da ya dace, babu yadda za a yi ya butulce maka. Mafi yawa matasar da ke musu irin wannan butulcin, za ka tarar da matasa ne waɗanda kafin su samu damar da ka ba su, ka wulaƙanta su, kuma irin wulakancin da na cin fuska. Misali, ka tasa mutumin da ya gama jami'a, ba an ce kar ka yi ba, amma dai bai kamata ba. Mutumin da ya gama jami'a, ya yi hurɗoɗi da ƙungiyoyin siyasa, ya shiga harkokin siyasa daban-daban, ko da bai taɓa riƙe wani mukami ba, kana ɗura masa zagi, kana wulaƙanta shi, ya zo wurinka ya zauna ya jira ka, ya wurinka ya zo fa, kai ne mai gidansa, sai ya awa 6 bai ganka ba, kana wani uzurinka, shi yana zaune yana jiranka, kuma ka san wurinka ya zo kuma yana jiranka. Ai baka kyauta masa ba. Misali, don daraja dan adam yana ɗaya daga cikin abin da ke daga sauran yan adam. Duk wanda ya daraja wani, shi ma zai samu nasara a rayuwarsa. To irin wannan abin mafi yawa matasan na hangen shi a matsayin wulakanci ne gaskiya. Sai ka ga wani ya ce ni ba zan jure irin wannan wulakancin ba, daga baya kawai sai iji abin ya yi gaba ya tafi ya canza wani. To shi yasa zaka tarar da wahala a nan arewacin Najeriya ka tarar da matashin da yake tare da ubangidansa da gaske suna tare shekara 5 sai sun bata. Mafi yawa haka ne, saboda shi zai ga dama ta samu.
Eh, an kuma
To kuma shi wai dan ko ya gwada shi ne ko wani dalili ne, zai zo da wasu, zai zo ya ce to ga aiki an samu, sai a ce a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne, a bawa Kwarai kuwa, shi kuma sai a bar shi a gefe.
shi a bashi.
Ya sha faruwa mafi yawa da matasan mu, shi yasa matasan suke kokawa akan haka. Sai ka ji ya ce ah to shi ya haife ka, rabu da shi mana ka canza wani. Sai ga ya canza wani can din ma in ya koma inda zaka koma fa, zaka je ka tarar shi ma yana da nashi yaran. To shi wanda bai da ubangida kaga ba yanda zai. To mafi yawa waɗannan da ba su da ubangida, sai mukan zauna da irinsu, sai su ce su suna da dama. In suna karanta maka abin kamar yadda na faɗa, sai kai mamaki ya aka suka san ma abin da ke waƙa. To amma sai ka ga to ta ina za su fara. To mafi yawa ni a nawa shawarar da nake ba su irin mun zauna da su, sai in faɗa musu cewa to maimakon a ce kun dogara sai kun yi siyasar ubangida, ku haɗa kanku mana. To mun yi ƙoƙarin mun har hada a wasu wurare kuma ya yi tasiri. Tasirin shine an samu nasarar abin da ake so. In sun haɗa kansu, domin in kuka haɗa kanku wuri ɗaya kun yi ƙarfi kenan, to ba kwa iya karyuwa. To sai kaga waɗancan ɗin da ake ganin sai ubangidan a haka ɗin.